Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa ƙungiyar dattawan Arewa ta shaidawa Akeredolu cewa ba barazana ba ce za ta baiwa kudu shugabancin ƙasar. A wani labarin na daban kuma ku ji 'yan sanda sun sheƙe kwamandojin IPOB guda uku tare da kame wasu guda tara. Har wayo za ku ji cewa 'ya'yan jam'iyyar PDP na Majalisar Dokokin Najeriya sun goyi bayan takarar Ayim. Idan muka tsallaka ƙetare kuma game da rikicin Ukraine, Rasha na shirin fara atisayen soja da Belarus. A ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda Najeriya za ta fara karawa a wasan tseren dusar kankara a Beijing. Kanin labaran namu kenan, domin jin cikakkun su daki-daki sunana Hadiza Ahmad Hassan. A ranar Laraba ƙungiyar dattawan Arewa wato NEF a taƙaice ta kwankwashi gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu game da kalaman da ya furta na cewa duk jam'iyyar da ta tsayar da ɗan takara daga Arewa za ta faɗi zaɓe. Ƙungiyar ta jaddada cewa yankin arewacin ƙasar nan yana da 'yancin shiga a dama da shi a takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2023. Kuma su ma 'yan arewa za su iya ɗaukar matakin zaɓen nasu a madadin wani daga kudu. Daraktan watsa labarai na ƙungiyar ta NEF Dr. Hakim Baba Ahmed ya ƙara da cewa irin waɗannan kalamai na barazana ka iya sanya ƙasar nan cikin halin jigata domin 'yan Najeriya za su iya zaɓen shugabannin da ba su cancanta ba. Kakakin NEF ɗin ya ƙara da cewa irin waɗannan maganganu da gwamnan Ondo da jagorori a kudu ke yi ba sa taimakawa, suna ƙara zafafa yanayin ƙasar nan, kuma ba za su taimakawa duk wani ɗan siyasar kudu da zai iya samun goyon bayan 'yan arewa ba. Rundunar 'yan sandan jihar Imo a ranar Laraba ta faɗi cewa ta kai samame maɓoyan 'yan ta'addan IPOB inda ta sheƙe kwamandojinsu guda uku, kana ta cafke wasu mutane tara a yankunan Okodu Omoju da ke ƙananan hukumomin Naba da Oru West a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Michael Abattam, wanda ya tabbatar da hakan ga manema labarai a birnin Owerri, ya ce an kai samamin ne a ranar Litinin. A cewar rundunar 'yan sandan, an samu makamai masu yawa da suka hada da ababen fashewa haɗin gida, wasu adduna guda biyar, bindiga AK-47 mai tsawon mita 7.62, bindigogi ƙirar MM mai tsawon mita 5.56 guda huɗu, wani babban drum cike da hodar Iblis da dai sauran miyagun kayayyaki. 'Ya'yan jam'iyyar PDP a tagwayen majalisun dokokin Najeriya sun bayyana goyon bayansu ga takarar shugabancin ƙasa da tsohon shugaban majalisar dattawan Anyim Pius ke yi a shekarar 2023. Da yake jawabi a yayin wani taron tuntuɓar juna tsakanin ɗan takarar da 'ya'yan jam'iyyar ta PDP a birnin Abuja, shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawa Enyinnaya Abaribe ya ce suna goyon bayan takarar Anyim 100%. Da yake nashi jawabin a tun farkon taron, Anyim ya ce ya buƙaci ya fara ganawa da abokan shi na majalisa ne domin samun alƙibla da zai fuskanta. Ya ce yana neman shugabancin ƙasa ne a madadin 'yan majalisar domin su ne za su ƙarfafa shi ko dai ya ci gaba ko kuma ya ja baya. Wata ƙungiya mai gangamin kare dimokuraɗiyya da ake kira Campaign for Democracy ta yi gargaɗin kada a sake samun juyin mulki a Najeriya sakamakon irin ƙalubale da ƙasar nan ke fuskanta. Ƙungiyar ta ce abubuwan da ke faruwa a wasu ƙasashen yammacin Afirka inda sojoji ke yin juyin mulki ya kamata ya zama izina ga gwamnatin Najeriya ta magance matsaloli da suke addabar ƙasar nan domin gujewa aukuwar juyin mulki. Wannan gargaɗin na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta yi wa taken "A kare Najeriya daga juyin mulki", wacce sakataren ta Ifeanyi Odili ya fitar a jihar Ondo ranar Laraba. Sanarwar ta ce a shekarar 2023 Najeriya tana buƙatar shugaba ne da zai haɗa kan ƙasar.
Gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers ya faɗi a ranar Laraba cewa ya ziyarci zaman kotu da ake yi na shari'ar tsohon gwamnan jihar Plateau Jonah Jang da hukumar EFCC ne domin rufa masa baya. Jang, wanda mamban kwamitin amintattu ne na jam'iyyar PDP, hukumar EFCC ta maka shi a kotu ne tana zargin shi da badakalar kuɗaɗe. Wike ya faɗa hakan ne a ranar Laraba yayin da yake zanta da manema labarai jim kaɗan bayan zaman kotun da aka yi a nan Jos, babban birnin jihar Plateau. A cewar shi, ya je kotun ne domin ya shaida Jang cewa irin wannan ƙalubale ne tsoffin gwamnoni ke fuskanta a ƙarƙashin wannan gwamnati, tare da ba shi tabbacin cewa zai yi nasara a ƙarshen lamarin. Sai kuma labarin ƙetare. Ƙasar Rasha ta fara atisayen soja na kwanaki 10 tare da Belarus ana tsaka da fargabar girke dubban dakarunta a iyakar Ukraine. Ana sa ran sojojin Rasha 30,000 ne za su shiga atisayen, sai dai mataimakiyar ministan tsaro Ganna Maliar ta ce babu alamun sojojin sun zo da niyyar tayar da husuma ne. A cewar ministar, kan halin da ake ciki a bakin iyakarsu suna iya ganin dandazon sojojin da suka mayar da hankali kan kafa kayan yaƙi, amma yanzu babu wannan, babu wata alamar barazanar. Belarus dai babbar ƙawar Rasha ce kuma tana da iyaka mai tsayi da Ukraine ta kudanci. Amurka ta bayyana atisayen wanda ake ganin shine mafi girma da Rasha za ta yi a Belarus tun bayan yaƙin cacar baka a matsayin na tsokana. Sai kuma labarin wasanni. A karon farko Najeriya ta shiga wasan gudu mai dogon zango na tseren dusar kankara a gasar wasannin Olympic ta shekarar 2022 da ake gudanarwa a Beijing. Samuel Epiphane ne yake wakiltar ƙasar mafi yawan al'umma a Afirka, duk da cewa yana kuma da katin shaidar zama ɗan ƙasa a Faransa. A ranar Litinin, Epiphane ya bayyana a shafin sa na Instagram ɗauke da koren mayafi da kuma tutar Najeriya mai kalar kore da fari a gabansa, yana cewa ina fatan zan yi iya bakin ƙoƙarina. Ɗan shekara 29 da haihuwa ya ce da abinci da kuma waƙa na kasance cikin al'adun Najeriya a koda yaushe. Tsohon zakaran gudun gajeren zangon rukunin matasa a Faransa wanda ya girma a yanki mai duwatsu na Anames ya ce yin wasan tseren dusar kankara wa Najeriya zai taimaka masa wajen samun alaka mai ƙarfi da ƙasar mahaifinsa. Ya ce yana fatan ya zama abin koyi a samu sabbin masu yin wasan tseren kankara 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa burinsa na Olympic zai kai ƙololuwa ne a gasar Milano Cortina da za a yi a shekarar 2026. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labaran na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duk a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa a cigaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.